Rushe masarauta ba. To ina tabbatarwa da duk wani gwari da ɗan Kano ta Kudu. Ban yarda da rushe masarautar mu da aka yi ba. Ina tare da masarautar mu. Kuma mu na first class ne, haka Allah ya mu, ba wani wanda zai ce musu second class ne. Idan ma ka faɗa, ka faɗa ne a tunaninka, a ra'ayin kanka. Amma mu 'yan halal ne, Rano garin autan bawa ne. A ƙasar Hausa muna da tarihi. To ko da an ce mu ne kaza ko ba ce mu ne kaza ba, mun san darajar da Allah ya yi mana a matsayin mu na 'yan Rano. Kuma dai ɗan Rano ina alfahari da wannan, duk da ba a rasa bara gurbi a cikin al'umma. Manzon tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fama da irin su. Amma wannan shine ra'ayina, kuma a kansa nake, kuma ba wanda ya san canza min wannan ra'ayi. Domin a matsayin ɗan adam na ɗan Rano halak malak, ko me zai same ni akan wannan lamari da matsayina da na ɗauka, wallahi na miƙa ma Allah kuma na yarda da shi. Amma dai an yi abin da ba mu ji daɗinsa ba, kuma ba ma tare da abin da ake na rusa mana masarauta a Rano, kuma ba zai zama na tarayya da shi ba. Kuma ni a guri na Rano first class ne da mu, mai ƙananan hukumomi guda 10. Duk wani abu da aka ce an yi za a iya yi domin shugabanci ne Allah yake ba mutum, yake ara masa lokaci. Kuma ba na baƙin ciki da abin da Allah ya yi ma wani. Ba zan hana mutum abin da zai yi ba, ni ma ko ba za a hana ni ra'ayina ba. Kuma babu hujja da za a zo a danganta wannan abu da masarauta, domin abin nan ba sa na ce ya zama na mallaka kaina ba, ba sa.